Gwamnatin jihar Kwara da ke arewa maso tsakiyar Najeriya ta tsananta samamen kakkaɓe masu yin bara a kan titunan jihar, biyo bayan kama wani da ake zargi ɗan fashin daji ne wanda ya yi shigar burtu a matsayin mai bara a garin Ibaja. Kwamishiniyar raya jama'a ta jihar, Hajiya Maryam na Fatima Imam, ita ce ta bayyana hakan yayin wani samame da jami'an ma'aikatar da suka gudanar a birnin Ilorin. Ta bayyana cewa wannan lamari ya tada hankalin al'ummar jihar, inda ta ce ba za su taɓa amincewa miyagu su fake da sunan gajiyayyu suna barazana ga rayukan jama'a ba. Hajiya Imam ta gargaɗi iyaye da masu tura yara bara da su daina aikata hakan, don kuwa gwamnatin jihar a shirye take ta hukunta duk wanda aka samu da karya doka. Haka zalika ta buƙaci al'ummar jihar da su kai rahoton duk wani motsi da ba su yarda da shi ba ga jami'an tsaro, sannan su riga bayar da sadaka ta hanyoyin da gwamnati ta amince da su maimakon bayarwa kan titi. Gwamnatin ta nanata cewa duk wanda aka kama yana bara zai fuskanci fushin doka, yayin da za a faɗaɗa wannan samame zuwa ɗaukacin ƙananan hukumomin jihar baki ɗaya.
Jaridar Gaskiya, inda ƙarya ke jin nauyin shigowa.